Ali Nuhu ya kori ɗan wadan wasan Hausa da aka fi sani, wato inda ya buɗe baki yake cewa a fitan mai da shi daga ofis ɗinsa bayan da aka kawo shi bai da lafiya, yana buƙatar taimako. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Sabon labari wanda ke faruwa yadda yake yawo a yanzu, an kai ma Ali Nuhu, wani cikin irin 'yan wadan nan da ke gabatar da sana'ar fim, inda kimanin shekara 2 kenan wannan wadan, wato wanda yake fitowa a cikin shirin fim, ba shi da lafiya. Tuni aka je aka nemi taimako a wajejen Ali Nuhu, inda ya ce a fitan mai da shi daga ofis ɗinsa. Bayan wannan kuma an je wajejen Dauda Kahutu Rarara, wanda an san yana ɗaya daga cikin 'yan Kannywood wanda yake ba da taimako. Tuni dai da aka kai wannan wadan a wajejensa domin ya samu taimako a wajejen Dauda Kahutu Rarara, sai dai shi ma abin da ya ɗauka ya ba ma wadan ₦3,000 ne ya ba da aka taimaka mai da ita, wanda tuni daga nan kuma aka ɗauki wannan wada domin wanda ake hidimar harkar fim da shi domin kai shi wato wajejen wato Adam A. Zango a lokacin da ya hito shigo jihar Kano. To daga bisani ne aka samu Adam A. Zango, inda aka kai shi ya dubi halin da wato wannan wada yake ciki, wanda yana ɗaya daga cikin wanda ake gabatar da harkar fim musamman ma a Kannywood, inda ya ga halin da yake a ciki. Tuni dai ya taimaka ma da wadan da ₦20,000 wanda za a je a duba lafiyar shi. To sai dai wa'anda suke neman taimakon da za a kai ma wannan wada, an tabbatar da cewa za a je a taimake shi, inda ake son wato a je a yi scanning ɗin shi a gane abin da ke damunsa. Tuni dai aka miƙa ma wato Nazir Sarkin Waƙa wannan ƙorafi, inda Nazir Sarkin Waƙa ya ɗauki ya tambaya nawa ne za a kai shi a mai scanning ɗin, inda tuni ya taimaka masa da ₦70,000, wanda dama shi ne aka ce za a je a yi scanning ɗin shi domin a gane abin da ya sa bai da lafiya. Tuni dai da ake tambayar wadan ake ce masa wa suwaye suwaye a Kannywood wanda suka taimake shi, ko bai je wajejen kowa ba. Tuni dai ya bayanin waɗanda suka taimake shi, inda ya sawo sunan Hadiza Gabon, wadda ita ma tana ɗaya daga cikin waɗanda ta ba shi gudunmuwa na taimako a lokacin da ba shi da lafiya. Sannan kuma ya tabbatar da cewa wato Adam A. Zango shi ma lokacin da bai da lafiya bayan shigowarsa ya taimake shi da kuɗin da suka kai kwatankwacin ₦20,000. Hasali ma kuma bayan wannan an je an kai ƙorafi, musamman ma an je an kai ma wato Umar Hashim, wanda aka fi sani da Lawal Ahmad na shirin Izzar So, inda tuni shi ma aka je a nemi taimako a wajejen shi, wanda tuni ya nuna cewa zai taimaka, amma kuma bai taimaki wannan ɗan wada ba. Inda tuni ma lokacin da aka koma aka sake yi ma Lawal Ahmad magana kan ya taimaki wannan wada, tuni ya ƙi nuna, ya nuna ma ɓacin ransa, ya nuna ma baya son a riƙa tada masa wannan maganai. Sai dai kuma bayan wannan an je wajejen Abale, wanda ake ganin shine tauraruwar shi ke haskawa a yanzu, domin a samu taimakon da za a taimaka ma wannan wadan da za a yi masa aiki. Sai dai shi ma Abale ya nuna cewa yana aiken wasu su je su kai masa wato saƙo. Sai dai kuma da aka yi bincike sai aka gano cewa wa'inda ake tunanin su kai mai saƙon lalle ba su kai ma wannan wadan saƙon. Ga zargin da ake yi ma Abale baya taimakon wannan wada, hasali dai ya yi dan dai ya kare kansa. Tuni dai aka nemi wannan wada aka tambaye shi a cikin 'yan Kannywood su waye suke taimaka masa, inda ya lissafo wa'inda suke taimakonsa da kuma wa'inda suka je ma aka yi masu korar kare. Kamar dai yadda yake bayani, ya ce da aka je ofishin Ali Nuhu tuni ya nuna cewa ma a fitar da shi daga wannan ofis ɗin, da kuma aka je ofishin Dauda Kahutu Rarara, shi ma hasali bai yadda ma sun gana da wannan wada ba, sai dai ya ba da ₦3,000, inda ya ce ga taimakon da zai iya badawa nan, kamar yadda ake magana a shaidun gani da ido wanda suka yi bayani. Wannan dai bidiyo, wato wanda aka fi sani da mawaƙi wanda ke yin waƙa ta zage-zage wanda ake ce ma Umar J Town, shine da ya fitar da wannan bidiyon inda yake hira da wannan wada da kuma irin taimakon da Nazir Sarkin Waƙa ya bashi, wanda yanzu haka wannan bidiyo yana nan yana yawo a kafar sada zumunta na muhawara na social media, kama daga Facebook zuwa TikTok. Wannan dai bidiyo yana nan yana ta yawo. Kuma sannan wannan bayani da wannan wato Umar J Town yake gabatarwa, ya ce sai da ya tambayi wadan kuma ya tabbatar ya gaya mai gaskiyar lamarin abin da ke faruwa, Sannan ya tabbatar mai da wannan bayanan a cikin abubuwan da yake faruwa, inda ya tabbatar masa da waɗanda yake da tabbacin cewa sun taimake shi da kuma waɗanda ma aka je suka yi masu korar kare ba su taimake su ba. Wannan dai bidiyo yana nan yana yawo a kafafen sada zumunta da muhawara na social media. Idan yau ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, to kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar like. Mun gode.